Bismillahir Rahmanir Rahim, da sunan Allah mai rahama mai jin ƙai. Gini da Yaɓe, kashi na 9. Wai guwa da ta kurawa inuwar da take iya hange ido. Tunawa da ta cewa tabbas an nemi izininta akan san haɗa ta aure da yaran Hajiya Umma. Bata san da zancen ɗaurin auren ba. Gaba ta tafi cikin gidan gaba ɗaya, bata san me yasa ba, amma tabbas akwai wani al'amari a tsakaninta da mutumin da ake ikirarin ita mallakinsa ce a yanzu. Wanda yake babba da ya sanya take jin tsanansa sama da yadda take jin tsanan mutumin da ya mata fyaɗe a shekarun baya. Hajiya, na fasan halinki, ba kya faɗa abin da ba haka ba ne ba. Da gasken gaske Hajiya aka yi? Cewa Hajiya ta san halin aminiyar ta sama da kowa a duniya. Zan baki labarin komai game da yarinyar. Za ki tausaya mata matuƙa, za kuma ki tabbata ala Allah yana kallon sa, ya sauya komai zuwa ƙudurarsa. Yaro da yake gani wa kumba wa koransa uban shi sak, shi kuma sai ya sirka da halin zamani. Nan take Hajji ta harbo bakin zaren. Rike haɓa ta sannan cikin murya ƙasa ƙasa ta farta. Amma Hajiya kamar ba ta gani ko? Kuma tana yin abu kamar kurma, san ba ta magana. Murmushi ta ƙara yi, ba kurma bace kam, magana ce dai bata dame ta ba. Makanta kuma ba matsala bace, ai Ali mai wayo ne. Yana kuma da dukiya, zai iya ɗaukar mai kula da ita. Bai ce kuma ba sai kallon mahaifiyarsa da yake cikin rudani da tashin hankali. Wani abu ya hango mai kama da tsana a tsakiyar idan mahaifiyarsa. Nan da nan zuciyarsa ta harba masa. Alaman da suka shiga dawo masa akai, tunaninsa ya harba shi can wata duniya. Abin da ya tilasta masa miƙewa cikin hanzari tare da su matsiya yadda gumi. Yanayin fuskar yarinyar da ya karo da ita a waje ya faɗo masa a shekarun yaranta. Duk da abin da ya faru a wannan lokacin baya cikin hayyacinsa, amma ba zai taɓa manta wannan fuskar ba har abada. Da sauri yayi waje inda bai burke ko ina ba sai inda ya ganta zaune kusa da bishiya tana wasa da wani kara a hannunta. Matsawa ya dab da ita ya kafe ta da ido, ita kuwa jin motsi a kusa da ita ya sanya a hankali ta dago ta kalli wurin. Inuwar mutum ce tabbas. Da sauri ya ja baya, ganin yanayin ƙwayar idon da har abada ba zai taɓa mantawa da su ba. Cikin wasu da bata wadace ta bata furta, "Bakon Umma, me kake so?" Da sauri ya ja da baya, an ce masa bata gani, ya aka yi ta san cewa shine bakon. Da hanzari ya bar gurin ya juya ɗakin da ya baro, yana so ya gaya wa ummarsa ba zai aure ta ba, mai ya ci. Hajji da mamaki take kallon sa har ya bar cikin ɗakin, a hankali ta mayar da dubanta zuwa ga Hajiya Umma, sannan cikin jimami ta ce, "Haba Umma, wannan wani irin ɗanyen hukunci ne wannan? Yanzu fa ba da ba ne ba. Abubuwa sun sauya fiye da tunani. Ya yaro da girmansa da komai zaki masa aure ba neman izini? Ba fa auren fara ba ne, haba Umma." Ta biya baki ta sannan a hankali ta ce, "Hajjo, ni kunya da yaron ya bani duniya da ba dan albarkar uwa ba, da na tsine masa albarka. Dan dai kawai na tabbatar ne hakan ban kyauta ba ne ba. Kuma ina takaicin da ya zamto rayuwar yaron zahirinta ne kawai da inganci, amma ba da zallan mugun hali ne." Da hanzari Hajji ta miƙe, "Ba na fahimta komai game da kalamanki, amma ki sani ki sassauta kalamanki. Dan ba su da wani shamaki ga kai masa sara. Menene ya haka da habba zaki yi masa uzuri ba sai kin hada masa da muggan kalamai?" Kwalla ne tare idan Hajjiya Umma ta kai bayan hannun da ta share sannan ta ce, "Shi ne wa yarinya fyaɗe sanda take karama daga zuwa bikin aurensa. Ban gama sanin hakan ba sai yau, duk da ban da wadataccen haske akan haka, amma ina da dubin yakinin cewa Ali ne. Dalilin da ya hana wa yarinya aure kenan a garin nan. Ya bar ta da tsarabar cikin shege, sannan kuma bai kuma bi ta kanta ba. Yarinya bata faɗa wa kowa ba duk da halin ƙuruciya, sai wata 2 da suka wuce ta zauna tiryan tiryan ta bani labari. A labarin na saso cewa yaro ne ya aikata. Ba zan wa ɗan ciki na mummunan ƙazafi ba Hajjo, ki yarda da ni, wallahi shi ne." Mutuwar tsaye, don kuwa duk wannan labarin na ƙarshe da Umma ke faɗa ya gama jinsa, kenan ƙaryarsa ta ƙare. Ashe akwai ranar tonuwa asirinsa? Amma ai ba ta da hujja. In haka ne yana da damar cewa hasashenta ne kawai ba shi ba ne. Ina shi na auren wacce mai idan bulu ga zai ba. Babu shakka waccan yarinyar mai yaci. Ba zai taɓa zaman aure da ita ba shi kam. Ficewa daga cikin gidan gaba ɗaya ya fita waje. Motar sai buɗe ya zauna a gidan baya tare da dafe kansa. Babu shakka wannan ita ce yarinyar da yawa fyaɗe. Amma shin ba a kuskure ne a rayuwa? Gaba ɗaya Umma ta sauya masa, bata duba irin masifin da ya faɗa ba. Ta raba shi da auren wannan mayyar. Shi tun da yake ganin mutane ya ji tsanar su, wannan mai idan azara kalan na mayin ya fi kowa ba shi mugun takaici. Yarinya kuma sai ka ce wata abata ta wasu abubuwan jin kai, ita ba ya kowa ba, renan shanu. Zuwaira ita kaɗai ya so, shi san ko Amira ya duba Allah ne ya aure ta, amma babu wani abu mai kama da soyayya tsakaninsa da ita. Hafiz baya nan, ba shi da namba Hafiz a yanzu, da babu shakka zai sanar masa wannan halin. Kai ba zai ma haƙura ba, zai bai wa yarinya da kuma umman haƙuri a wuce wurin. Zuwaira duk da ta samu labarin Ali na Nijar, amma hankalinta bai kwanta ba akan rashin neman ta a waya. Ta yi tsammanin Ali zai dawo yana neman layinta daga sanda ta tafi abada. Amma ina, duk da haka ta masa uzuri zuwa sanda zai dawo. Zuba yake a saman gwiwoyinsa tare da riƙo hannun mahaifiyarsa, muryarsa tana rawa ya soma magana. "Umma, na ji duk abin da kuka tattauna da Hajjojiya, kuma tabbas haka ta faru ba musu, amma wallahi sharrin shedan ne, ba da sona ba ne. Sanda haka ta faru bana cikin hayyaci na ne. Ina fama da wata larura Umma na, ba zan taɓa iya zuwa in gaya miki irin wannan larurar ba har abada. Kunya nake ji. Cuta ce ta ni kamar mai aljanu. Idan har ta san idan ban kusanci mace ba sai in yi ta suma, ga tsabar ciwon mara. Na sha suma ni kaɗai har sai na farfaɗo. Ranar da kuma ya faru akan wannan yarinya wallahi bana cikin hayyaci na, saboda a wannan ranar na yi tsammanin mutuwa zan yi. Na je neman ki ne saboda ki bani wannan maganin da kika taɓa bani. A wannan lokacin na gama shawarar gaya miki ga damuwata, saboda akwai sanda kika tarar da ni a wannan yanayin kika bani garin maganin Hausa. Bayan na sha na samu sauƙi. Ko da na isa ba kuwa sai ita kaɗai, na tambaye ta tace ba kyana. Sai kuma ya kasa magana.
Kallonsa ta tsaya yi sannan a hankali ta farta. Sai kawai tunda babu maganin wasu ka zaɓi saɓawa Allah. Da sauri ya ɗago ya kalle ta sannan ya ce, ba haka ba ne Umma, wallahi ba haka ba ne, sharrin shedan ne. Kallon yanayinsa ta yi sannan ta ce, ka yi kuskuren rashin gaya min matsalarka don ina da maganin ta yaro. Haka kuma wannan matsalar taka mahaifinka ma ya yi fama da ita. Gado ka yi jini ne yake bibiyar ka. Ciwo ne kawai na mara. Da za ka nemi maganin ciwon mara da tabbas ka warke tas tun kafin ka haye kiwayar mutane. Yanzu me kake so na maka? Dama Umma ni so nake a taimaka min a raba ni da auren yarinyar nan dan Allah. Zan ba ta haƙuri, zan mata koma me, amma ni ba na son ta. Zan ba ta haƙuri kin ji ummi na. Murmushi dai sannan ta ce, Ali na riga da na ɗaura aurenka da Bardo. Kuma wallahi ko bayan raina ba saki a tsakaninku. Har sai yaushe za ka yi hankali? Da shege ka barta ta zo ta haife a wali, tana ji tana gani mahaifinta ya kore ta. Ka raba ta da farin cikinta da dawo nan, ta rasa uwa uba da ƴan uwanta duka a kanka. Allah ya sa ɗan ya mutu ta huta. Baka ba a san wani hali ta shiga ba sai araba ka da aurenta. Kafarta da tata za ku taka ku ba gidan nan. Idan ka je da ita dan Allah ka kashe ta. Sannan kuma an tabbatar min idan ta zai samu lafiya. Saboda haka kai amfani da dukiya ka kai ta ƙasashen Turawa a mata aiki. Muryarsa tana sarƙewa ya ce, amma umma na cikin tsawa ta dakatar da shi. Amma me? Kana tsammani ita tana son ka ne har ta min biyayya? Bayan da darajar da zaka bi umarni na ko me kake so ka ce? Da sauri ya riƙo hannunta ta horce. Ba haka nake nufi ba, ki haƙuri ummi na. Insha Allah zan riƙe ta fiye da yadda kike tsammani. Sai a sanan ta sauke ajiyar zuciya sannan ta ce, yaro, baka kyauta ba da abin da kai. Idan ka samu nutsuwar zama da ita, ka nemi yafiyarta amma ba yanzu ba. Sannan kuma ka nemi maganin matsalarka. Tarayya da mata ba shi ba ne, dan ba za ka ce duk inda za ka sanya kafa sai da mace ba. Shiru ya har ta gama magana sannan ya godiya ya tashi ya fita. Tunda suka kamo hanya baɗa bakinta bai furta koda kalma ɗaya ba ne, sai dai yana motsi. Idan ta wuri ɗaya suke kallo, sai dai gaba ɗaya rayuwarta ba ta mata daɗi. Har wannan lokacin bata san cewa Ali ba ne ya aikata mata wannan aikin. Sai dai kam tabbas jikinta yana bata haka. Rinsa idan ta tana tunawa da haddata, shikenan an mata asara. Sauran mata izifi na Alkur'ani taram ta haddace sa. Rinsa idan ta yi so ɗaya tak, wasu zafafan hawaye suka silalo mata. Allah ya tabbatar da abin da yake alkhairi a kanta. Duk abin da ba alkhairi ba ne Allah ya raba ta da shi a cikin ruwan sanyi. Bayan kwana 5, tunda suka zo bakinsa na baɗa bai haɗu ba, ba ruwansa da ita. Hajjaji ta nuna mata ɓangaren ta da komai. Ita ce take kulawa da ita, shi gaba ɗaya ko neman ta ba yayi. Ya kudurta a ransa ba zai ma kula ta ba bari har ta zame masa cuta. Ci sha da sutura sai ta ture, amma ba zai iya ba har ga Allah. Yau kaɗai ya ji a ransa yana sha'awar kiran layin Zuwaira, da har gobe bai daina kira ba. Tana zaune a saman kujera tana cin kokumba, wayar ta soma bulayin neman ɗauki. Sharewa ta yi dan ta gama cire rai akan Ali zai neme ta. Shi ko zabura yayi jin wayar tana ringin. Kira sama da 10 amma bata ko motsa ba. Nan da ne ya shiga neman location na wayar. Yana gane tana gida bai bata lokaci bai ba zama gidan. A inda take a nan ya same ta. Yana faɗawa falon sai da ya bata tsoro. Shi ko cikin sauƙin numfashi ya zube a ƙasa har da ƙwallon sa ya furta. Zuwaira. Ita ma miƙewa ta cikin basarwa ta ce, me ya haka? Miƙewa tsaye yana sauƙin da nauyin ajiyar zuciya, cikin tsananin farin ciki ya kamo hannayenta duka biyu sannan a hankali ya furta. Zuzu, one more chance dan Allah. Ba zan kuma aikata wani kuskure ba har abada. Ba zan kuma bari ki sake shiga wata damuwa ba a kaina. Ki yadda da ni Zuwaira. Aka fishi da ido ta yi sannan cikin damuwa ta ce, baka da lafiya ne ya Ali, na ga duk kaira ma kayi fayo da kai. Anya ko kana cin abinci kuwa? Sauke kwa idon shi ya kasa muryar shi tana rawa ya ce, har ila yau dai ba za ki gajiya ba Zuwaira, san ban cancanci wannan kulawar daga gare ki ba. Ni mai laifi ne da ya cancanci kwakwaran hukunci ba kulawa ba. Hannayenta ta zare daga cikin nashi sannan ta ce, idan wani abu ya same ka ba zan taɓa gafarta maka yana ba ya Ali. Saboda haka yanzu ina son san me ke tafa da kai. Neman aure ba za ki ƙara subuce min ba Zuwaira. Ba zan kuma wasa da damar da nake da ita ba akan aurenki. Dan Allah ba dan ni ba Zuwaira, ki daure ki tallafa ki aure ni. Wallahi soyayyar da nake miki za ta iya sanyawa ƴar saraina. Anti Yusuf ce ta shigo cikin falon da sallamar ta. Duk suka mai da hankali akan ta tare da gaishe ta. Cikin isa ta ce, ba mu da uwa, ba mu da uba, ba mu da madadin su. Sai kanin mahaifinmu da ya zalunce mu. Ba ni da wata dabara da zan tunkare shi sai ta kuɗi. Kuma na sai shi da abin da ya fi girmamawa wato kuɗi. Ya tabbata zai ɗaura aure na da Alhaji a ranar Juma'a. Idan har ka shirya zan shigar da maganar ku, kuma duniya za ta shaida auren ku a ranar Juma'ar. A maimakon ya bata amsa sai zaro wayarsa aljihunsa, ya soma neman wata namba kafin daga bisani ya kai wayar kunnensa. Cikin girmamawa ya ga yadda wanda ya kira din sannan ya ce, kawo dan Allah ka zo Kano ranar Litinin zaka nema min aure. Sannan kuma muna so ka tsaya har zuwa Juma'a idan Allah ya sa an ɗaura auren in ya so ka koma. Cikin raha kawu ya ce, kai yaro da wuri haka? Ina ce zaka bari sai ka gama angwanci da baɗo. Dan murmusawa ya cikin yaƙi sannan ya ce, buƙata hakan ce ta taso kawu. Ita wannan tare da yayarta take so a ɗaura masa aure shi ya sanya. Jinjina kai kawun sai sannan ya ce, babu damuwa insha Allah zan sanar da Hajiya da kuma kawo Gajam. Duk tare za mu zo sai ka shirya mana masauki. Godiya ya sannan ya kashe wayar cikin washe baki yana kallon Zuwaira ya ce, amarya mu je kasuwa haɗin lefe za mu fara. Ba ta fuska ta sannan ta ce, ban ce ina buƙatar wannan ba ko? UC ta ce, Zuwaira ki sassauta masa mana. Kin taɓa ganin namijin da yawa mace gata irin wanda ya miki? Bana ji akwai laifi dan kaso masoyinka. Matsayina na babba ina nema masa alfarmar yafiya a gurinki. Mun tuba ba za mu ƙara ba. Murmushi ta sannan ta ce, Ya wuce insha Allah. Cike da jin nauyi yana sosa kansa ya ce, "Anti Yusi, baby fa?" Murmushi dai sannan ta ce bacci take, bata jima da kwanciya ba ma. Gyara zaman sai zan jira ta tashi in ganta. Arina tana bani wahala sosai. Dariya dukkan suka yi sannan Yusi ta ba su wuri inda zaman ya dawo wani kallon kallo, kowa ya kasa yi wa wani magana. Tana zaune cikin ƙaramin gadin da aka ƙawata bayan gidan da shi, ya sha armashin furanni da shuke-shuke masu kamshi, wanda daɗin kamshin sa ya tilasta wa wurin dawwammamen kamshin da baya gushewa ko da yaushe. Ko da yake shekarun ta 20 bata ma karasa cikawa ba, amma tana mamakin wannan auren da aka kulla tsakaninta da mutumin da aka kira yayanta kuma dan uwanta na jini. Ko da su ɗaya ne bakinsa da nata bai taɓa haɗuwa ba. Ta rasa dalilin da ya sa gaba ɗaya Alin baya shiga shirginta. Ko da wani lokaci sai dai Hajji ta zo ta bata abu, ta ce daga gurin mijinta, shin wannan mijin nata wani iri ne? Babu shakka ba za ta taɓa neman sa ba. Babu shakka ba za ta taɓa neman sa da wani abu ba. Rayuwa kaɗai ce rayuwa ce da ta saba da ita. Nazarin yanayin da yake ya harɗe hannayensa duka biyu a bayansa. Me ake so ya ja ra'ayinsa a tattare da Bardu? Kyau, diri, ko kuma a'a idanuwan mai yadda take da shi? Tambaye kansa a zuci. Gajeren tsaki ya ja sannan ya juya ba tare da yayi magana ba ya juya. Duk da bata san da mutum a bayanta ba, amma tabbas inuwarsa ta mata rumfa. Suna da tazarar da ba lalle ba ne da ji sautin fitar tsakinsa, amma kash kanshin jikinsa da ya gauraye ilahirin wurin ya gama tona masa asiri. Murmushi ne ya sabuce mata ta wurgar da karan da ke hannunta. Ta kai hannu ta soma wasa da jelar gashin da tana limshe ido. Da sassarfa ya karso inda take yana murmushi, neman wuri ya zauna sannan ya ce, "Hajjuna ki yi haƙuri, menene korafin ki?" Dan murmushi ita ma ta sannan ta ce, "Yaro zan tafi dutse ne. Haula ta haihu ka kuma san haihuwar fari ne. Ba kuwa a tare da ita, dole ni zan je. Ga wannan yarinyar ba ta gani sannan ga Zaidu." Murmushi yayi, kai wallahi Haji kin fara rikicin tsufa. Bar maganar makarantar ta, zan nemo yan aiki su uku. Ɗaya za ta kula da Zaid, ɗaya kuma girki da gyaran gida. Ɗaya kuma za ta kula da Baddu. Yanzu idan kin tafi yaushe za ki dawo? Kin ga ɗaurin auren nan jibi ne. Nisawa ta sannan ta ce, wanka biyu zan mata sai na dawo. Kaga tafiyar kwana 3 kenan. Ban san inda zan shiga in ga haske ba, Hajjuna za ta tafi. Idan baki kika farfesun nan ba na jin sa da test irin wanda nake so. Allah ya kyauta. Murmushi ta sake sakan masa. Wadda za ta iya ba abin da ban koya mata ba. Taɓe baki yayi. Haba Hajju, makauniya fa. Harara ta cilla masa. Sakarcin banza. Aka ga maka maganta hauka ce? Wallahi waccan yarinyar ta fi ka nutsuwa. A gidan nan ba inda take zuwa da dan jagora. Hatta suturanta da kanta take ɗauka ta saka kuma ba ta kuskure. Girki kuwa ka sha cinye wanda ta ba taimakon kowa kana su ɗiya hannu. Da dariyarsa ya miƙe sannan ya ce, gobe za ki tafi. Da yamma idan na dawo za mu je a siya wa abin da aka haifa sutura. Mai jego ma za mu siya mata nata. Sai na Hajjuna. Bayan nan kuma direba zai kai ki dutsen. Ki zauna duk abin da yake buƙata a garin ki nazarce shi a saya. Ba na son ki je ku sha wahala ki da mai jego. Albarka ta so ma saka masa. Ita ba ta da ɗa namiji, duk yaran ta biyar mata ne. Kuma yaran abokiyar zaman ta ba ruwansu da ita. Ga ita duka 'ya'yanta a wurin wuri aka musu a dutsen. Amma tun kafin yanzu Ali yake tsaye a kanta saboda amincin da ke tsakaninta da mahaifiyarsa. Tafiya Hajji ta dagula lissafin Bardu, sai dai ba ta da yanda za ta yi sai haƙuri. Haka take zaman da bata san dalilin shi ba a gidan na kurumta bayan ga makanta, dan ma zai dina matuƙar santa. Bangaren amarya ya sha gyara, ba abin da Ali bai zuba mata ba. Dangin amarya ko da suka zo ba abin da bai ji ba. Sai abubuwan kyale-kyale da suka ƙara. Dama ba ainihin babban faɗin su da suke ba. Sai yanzu har anan aka rufe wasu ɗakunan. Yayin da aka baiwa masu aiki wasu habbar ɗin, sai aka koma faɗin sabo inda aka baiwa Bardu ɗaki ɗaya da toilet a ciki. Sai ɗakin zai take fuskantar nata. Aka musu falo madaidaici ba laifi. Su ma an zuba musu dukiya sannan an saya wa Bardu suturu musamman jalla biyu. Baya son ganin wannan kunkuren da take yawo cikin shi da dangalallen zani sai ka ce wata zararriya. Mai aikin ta ma an bata ɗaki a fat ɗin saboda kula da Bardu, sai dai yanzu har kulawa da Zai ya dawo kanta. Wannan shine tushiya. Ba wani shagali amarya ta tare har kawo wannan lokacin bakin Alda na Bardu baya haɗuwa. Idan ma ga yadda shi tai sai dai ya ce in. Ta saba da hakan, don haka ba ta damuwa. A saman gadon da take fuskanta a rufe, ta rasa dalilin jin nauyi da kunyar Ali sama da koda yaushe a rayuwarta. Shi ko jikinsa haɓɓari yake, duniyarsa ta zamto sabuwa a gare shi. Yau ga shiga zuwa ransa a matsayin miji da matar sunna. Ya ne lullubin kanta ya sannan ya kai hannu ya dago haɓarta suka kalli juna. Da sauri ta dire ƙwaya idan ta kasa cike da tsoro. Hannunsa ya ja zuwa shafa wuyanta, abin da ya tilasta mata lumshe idan nata da ke kallon ƙasa cikin kulawa ya furta. Zuwa rana, me ke damin ki? Murmushi ta sannan a hankali ta ce, ba komai. Matsawa ya kusa da ita a hankali ya doshi bakinta da nasa. Cikin hanzari ta ja baya sannan tana ina ta ce, ya Ali ban yi sallar isha ba. Murmushi ya saka mata sannan ya ce, wannan zabar haka duk dan baki isha ba, to maza tashi ki alwala ki. Idan kin ida sai mi nafila. Sauka ya daga kan gadon sannan da murmushi ya ce, Zuwaira ban san wani irin tunani kike ba, amma ki sani insha Allah yau ba zan gushe ba sai na angwance da ke. Bata ce komai ba, amma babu shakka tana cikin wani yanayi na tsoro. Har suka idar da sallah suka yi yanci ce wanda ita sama sama take ci bata saki jikinta da shi ba. Bayan sun kammala ta tashi ta saka kayan bacci saboda ya fita kaɗan ya dawo. Ko da ya zo ta shige cikin kayan bacci masu asalin kyau, riga ce mai gajeren wando, banda su ba komai a jikinta. Wani yawo ya haɗiya sannan ya tattaki zuwa ya haye gadon, lokaci guda ya kashe musu fitilar ɗakin. Bata guje masa ba don kuwa duk iyakar tsoron da take ji tana tsimayin wannan ranar.
Fuskantar juna suke cikin ɗan hasken da yake dim ne, murmushi suka saka wa juna. Ali ya kai hannunsa ya shafi gefen fuskarta har zuwa saman kanta. A hankali ya ce, "Mai Zuzu, kin ƙara kyau kuma kin ƙara girma. Yanzu 'yan matan ya Ali na san ba wuta." Murmushi ta saka masa tare da lumshe ido cikin shagwaɓa ta ce, "Ni na daina wuta da shagwaɓa, na bar wa baby." Dariya ya yi mara sauti, "To wace tsaraba kika zo min da shi? Da kaina na zo maka ko baka so?" Hannun sai kai akan waist ɗinta, abin da ya haddasa mata jan numfashi tare da kai hannunta saman nasa tana nimshe ido. "Ya Ali mana," ta furta cikin wata rikitacciyar murya da ta ƙara rikita shi. A hankali ya matso sosai kusa da ita tare da kai hannunsa saman dukiyar fulanin ta ya shafa a hankali. Ashe bibi ta rage wa babanta ababen nan da yawa haka, ko dai hana ta kai? Kunya ta hana ta magana ma, bata ce masa komai ba sai sun ne kai da tai. Shi ko yana tsokanar ta yana shafar su, tun tana ture hannunsa har ta yi shiru a banta. Tare suka zo mu saukar da numfarfashi sama sama a hankali. Kowa jiran dan uwansa yake yi. A wannan daren suka angwance, angwanci mai matuƙar daɗi a gare su baki ɗaya. Washe gari tun asuba suka yi wanka a tare, suka sallaci sallah asubahi. Sai da gari ya ɗanyi haske sannan ta ce, "Ya Ali, zan je in haɗa breakfast." Jinyo ta yi ta faɗa jikinsa sannan ya ce, "Kar ki so mu wahalar min da kanki. Akwai waɗanda aka tanada domin aiki." Murmushi ta saka masa, "Kana sa in ji ni kamar wata budurwa." Nan da nan ya haɗe rai, fuskarsa ta yi ja, alamun alamar ɓacin rai. Cikin faɗa ya furta, "Haba Zuwaira, wannan wace irin magana ce? Kar ki sake in ƙara jin wannan magana daga bakinki. Ke budurwa ce kuma auren fara kika yi a ɗakina. Ni a budurwa na same ki, saboda haka har abada hakan kike a wurina." Ganin ya sauya lokaci guda ya sanya ta ce, "Ba wani abu ne ke nufi ba, ka yi haƙuri." Daga ta yi daga jikinsa sannan ya miƙe. Ba tare da ya kalli ta ba ya ce, "Ki je ki gaya musu me za su dafa. Chips nake so kawai da kidney sauce, sai green tea." Idan zai bar ɗakin ya sanya da sauri ta sha gaban shi. "Ka yi haƙuri, na ɓata maka rai da sassafe, ba zan kuma ba." Ta ƙarshe magana kwalla tana fita daga idanta. Haɓar ta ya kamo ya lashe ƙwallarta sannan tura bakinsa a cikin nata. A hankali su mai kissing ɗinta passionately har suka kusa shan ƙasa. Da ke ta ƙwace kanta tana sosa baki da hannunta. Ta shagwaɓe fuska, "Za ka ɓalla min lips ne?" Murmushi ya sannan ya ce, "Bakin surutu ne ke magani." Tana ɓata fuska ta fita daga cikin ɗakin, ya bayan ta yana dariya. A kicin suka yi karo da Baɗa da mai aikinta suna kacani haɗa breakfast. Ganin aure da ango ya sanya mai aikin mai suna Barka ta zube tana ga yadda ita tare da mai gida. Da fara'a Zuwaira ta amsa, sai kuma Baɗa ita ma ta ga yadda dukkan cikin harshen da bai gama riga ba. Tana sanye da riga da wando zubin kayan buzaye da ɗan kwali a kanta. Sai dai bata yi ba sai da ta ji san amsa, nashi kamar koyaushe. Sannan ya wago tare da soma nazarin inda suke a tsaye. Da sauri Zuzu ta ce, "Inna lillahi," sai da ya riko ta. Ita ko Baɗa ba yau ta saba ji ko ganin an tsoraci ganin launin idan ta ba. Don haka bata damu ba, ta juya kawai ta ci gaba da ɗaye bayan dankalin da take cikin tsanaki. Zuwaira kasa tsayawa dai, ta fita da hanzari ya rufa mata baya zuwa falo. Inda suka zauna ba wanda ya kuma magana, yana so ya ji me za ta ce don ya san amsar da zai bata. Kusan mintuna 40 sannan ta ce, "Ya Alwace ce da na gani a kicin, wace ce?" Kallon ta ya sannan ya ce, "Baraka wai, ita ce hadima cikin gidan nan wani ɓangaren, wani abin ne?" Kallon sa ta ita ma, "Ba ita ba, wannan da kuke tsananin ɗiban kamanni mai idanu kamar silba ko bulu ne, ni ban sani ba." Nisa hawaye sannan ya ce, "Oh, that girl, ba wata bace fa, to bashi ta ce daga Jamhuriyar Nijar na zo da ita. Za ta taya mu hidima da kula da yara, sannan kuma Hajiya tana so a kai ta waje a duba idanta dan ba ta gani. To duk sanda za mu tafi honeymoon tare za mu je da ita. Ban so tafiyar ta wuce nan da 2 weeks ba, amma ba kuɗi sosai a wurina, ga harkar visa ga kuma abubuwa. Na zuba kuɗi a wata harka sai idan sun waiwaye ni." Jinjina kanta ta cike daga musuwa da bayaninsa. Idan nata ne ya bani tsoro sosai. Ban taɓa ganin launin ido irin nata ba. Allah ya bata lafiya. Amma me yasa take aiki har da wuka? Kar ta ce ta ciwo kanta ciwo. Murmushi ta saba, ki bar ta kawai. Shiru suka yi. Ita ko Badda da suka jere ita da Baraka suka tsaya sauraron abin da yake faɗa. Dan ita dai Baraka ta tabbatar da matarsa ce. Shin ko saboda ya gabatar da kowa yake mata haka? In haka ne bai kyauta ba sam. Jiki a sanye suka shiga suka ajiye kwanukan a dining, yayin da Zuwaira ta kafe ta da ido. Babu abin da ya raba ta da Ali sai zamtowar ta mace. Wannan ya sanya har ta hango tsananin kamannin da suke da Baby Aisha. Dan dama Baby ubanta sak ta ɗauko, yarinya akwai nutsuwa. Ko da Badda ta isa ɗakin da jikinta rawa yake, a wannan ranar tana ci tana kuma gani abinci ya gagare ta ce tsabar bakin ciki. Alhamdulillah. To, in tsakar gida. Ku yi haƙuri, a nan za mu kwana. Mu kasance da ku a gobe da yadda Allah inda zan kamo kashi na 10. Ku ci gaba da kasancewa ta tsakar gida, ku ci gaba da like da comment ra'ayinku, tambaya, cin gyara, ƙorafi ko yabawa. Haka zalika, ku ci gaba da taya mu sharing a group group ɗinku na WhatsApp da Facebook. Na gode da kasancewa ku a tashar tsakar gida.